Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya rayar da mu muka ga wannan rana mai tarin albarka, ranar Idi, ranar farin ciki, ranar da ake so a yawaita wato ainihin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da kabarbare wanda muka yi ta yi tun jiya zuwa yanzu. Duk alamu ne na godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ni'imominsa wanda ya mana masu yawa. Daga ciki ni'iman yin azumi a wannan wata Ramadan, saboda mu cimma wani buri babba wanda shine attaqwa. Attaqwa wata aba ce wadda Allah Ta'ala maimaita a cikin Alƙur'ani mai girma da yawa saboda mutane su cimma wannan buri, domin da takawa ne ake samun rayuwa mai kyau a duniya, da takawa ne ake samun shiga aljanna. Dukkan ibada da Allah Ta'ala ya wajabta mana, ya wajabta mana shine domin mu cimma samun takawa. Wannan azumi da muka kare, nassi ya nuna karara cewa abin da ya sa ake so mu yi azumi shine mu fita daga wata makaranta babba, wadda a wannan makarantar za mu samu shahada ta takawa. Yan uwa masu girma, hatta sallah da zakka, har azumi da hajji, babu abin da Allah Ta'ala ke so a wajenmu idan mun yi illa mu cimma takawa. Shi yasa malamai suka fassara takawa da cewa shine ka kusanci Allah Tabaraka wa Ta'ala da abin da yake so, sa'annan ka nisanci duk abin da Allah Ta'ala ya kyamata ya haramta. Allah ya sa mun cimma wannan buri a wannan azumi namu. Abu na gaba shine duk al'umma da take da takawa, akwai wajibi a kanta na haɗe wannan al'umma ta kasance al'umma guda. A yau al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna a rarrabe, a farfashe, kowa ya kama gabansa, wani baya ganin alkhairin dan uwansa in dai bai shigo cikin kungiyarsa ko jama'arsa ba. Wannan saɓani ne akan abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake a lokacinsa da sahabbansa masu girma, masu taɓawa, masu imani. Allah Ta'ala ya kira mu gabaki ɗaya cewa mu dunkule mu kasance abu guda, kada mu yadda mu rarraba, mu kasance ɗan uwa bayan da mun kasance makiya juna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu wato ainihin Jaziratul Arab a rarrabe, suna faɗa, suna danniya, suna cutan juna, sai ya kawo musulunci ya sanar da su, suka fahimta, suka zamanto abu a dunkule abu guda, suka zamanto ƴan uwa, ba sa barin a cuci nasu, ko da yaushe suna tare. Saɓanin yau a duniyar musulmai, kowa a rarrabe, kowa ya kama gabansa, kowa yana yin abin da ya ga dama. Wannan al'ada idan ba mu canza ta ba, akwai wahala da yawa akan mu a nan duniya, sannan akwai bayani wanda za mu Allah Ta'ala in mun koma. Yan uwa masu girma, cikin abin da ya zanto barna a cikin al'umma a yau, yawan zunubi a bayyane. Daga ciki akwai zuwa wajen bokaye, wanda ana ganin suna iya bada wani abu, ko mulki ko kuɗi ko abin da mutum ya je nema a wajensu. Wannan bokayen kuwa da sunan musulunci, wanda shirka ne karara, wanda Allah Ta'ala ba zai yafe wa mai yin haka ba, ko da ya mutu yana sallah. Saboda haka mu yi hattara, mulki na Allah ne, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Ka nemi mulki a wajensa ba a wajen boka ba. Arziki na Allah ne, shi ke bayarwa, shi ke kuntatawa, shi ke yalwatawa wanda ya so, ba sai ka je wajen wani ba. Allah ya halatta saya da sayarwa da kuma nema na gona na ayyuka a biya ka, kuma za ka yi arziki ta wannan fannin ba sai ka je ka cuci wani ba. Cikin abin da al'umma ta shiga a yau na ɓarna akwai zinace-zinace, akwai shaye-shayen giya, akwai luwaɗi, akwai tare hanya, akwai satan mutane, akwai cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Duk musulmai suna ciki, ba kafirai kaɗai ba, musulmai a gaba-gaba cikin waɗannan ɓarnan, waɗanda ke kaba'irai ne manya-manya wanda Allah ya zayyana su a cikin Alƙur'ani mai girma, kowanne da dalilin haramcinsa, musamman abin da ya shafi cin haƙƙin wani, ko da ba musulmi ne ba, ko da dabba ne ka ci haƙƙin wani, gobe kiyama za ka amaye shi. Shi yasa akwai barazana babba akan wannan al'umma yadda muke tafiya wajen cin rashawa da hanci. Mutane sun maida shi halal saboda kowa na yi, shugabanni na sama na yi, ƙanana yi, talakawa na yi, kowa ya samu dama illa ƙalilan. Sai ƙasa ta burkice ba don komai ba sai don zalunci. Zalunci shi yasa ƙasa ta burkice. Kafirci.
Baya girke ƙasa, domin idan ka koma za ka gaya wanda kai wa kafirci. Amma zalunci yana taɓa haƙƙin bayin Allah wanda Allah bai yarda ba. Allah bai yarda da zalunci ba, ya haramta ma kansa, ya sanya tsakanin mu haramu. Duk wanda ke zalunci ya saurari azaban Allah tun a nan gabanin can. Ɗan uwa masu girma, ya zama wajibi a kanmu cin hanci da rashawa, kar a samu musulmi mai sallah, kar a samu mai azumi, kar a samu mai zakka, mai zuwa umra, mai haji a cikin wannan mummunan ɗabi'a. Ina amfanin sallanka in har bai hana ka zalunci na ƙarara ba? Sai zaman babu bambanci da mai sallah da mara sallah. Hasali duk yaƙin da ake cewa ana yi na rashawa, ci gaba mutane suke yi, har talaka wanda baya da komai yana jiran dama, yana jiran dama shi ma ya shiga wannan barna. Wannan fitina ce babba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya la'anci mai bayarwa, Allah ya la'anci mai karɓa. La'anta nawa ke sauka akan mu yau a Najeriya? La'anta nawa ke sauka? La'anta ɗaya aka wa shedan, har yanzu yana nan yana cikin kafirci har ya koma jahannama. Amma la'anta nawa ke sauka a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda abin da zaka ci a duniya, wanda ba dole ba ne idan ka danne hakkin wani kai arziki. Da yawa sun danne ba su da komai, sun mutu da bashi a kansu. Saboda arziki na Allah ne, yana ba da wanda ya so, ya ba da wanda bai yi sallah ba balle kai. Da Allah ya ɗauki duniya wata tsiya, da wanda ba yi sallah ko ruwa ba zai samu a cikin ta. Bai ɗauke ta komai ba, ya ɗauka gidan jarabawa ne, saboda kar ka rasa imaninka saboda kana neman duniya, saboda kana son kuɗi wanda ya riga ma ya ƙare. Ɗan uwa masu girma, wannan hukuma da take ci a yanzu, a taimaka mata da addu'a, a taimaka mata duk hanyoyi wanda za ta yi nasara, a kama hannunta a taimake ta, a tsaya tare da ita. Taimakon kai ne. Idan ka yaka ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma zurriyar da ba a haife su ba suna tafiya a Najeriya. Duk lokacin da na gaskiya ko wajen kafiri ne ka riƙe ta, idan kai sa'a tana hannun ɗan uwanka, ka fito ƙarara ka taimaka masa. Babu hankali a cikin a soma kuka wanda babu dalilinsa. Wannan ƙasan tare gaba ɗaya aka ɓata ta, ba waɗansu mutane ba, duk da mu a ciki. Sai ka gyaran ta bai yiwuwa sai gaba ɗaya. Wannan hukuma ta kama hanyar gyara. Sai ka ji kunyan faɗi a ko'ina. Ai shekara 3 da suka wuce, ai Boko Haram ma kaɗai ta ishe mu. Da in ta zo Abuja wannan sallar ta da ba yi shi ba. Saboda mutane su yi hattara, su dinga gode ma Allah. Ko ba musulmi ba ne ya ja ya kawo wannan gaba, a taimake shi, a tsaya a tare da shi. Bare naka mai sallah wanda ba a kama shi da sata ba. Ai hattara, kada a ɓarar da ni'imar da Allah ta'ala ya bayar bisa cewa ni ban samu ba ko shi bai samu ba. A tsayu a yi gyara ga baki ɗaya tare saboda a samu sauƙi. Saboda a samu sauƙi, musulmi ɗan siyasa ne, ba sai ya ɗauki wato ainihin jam'iyya yana yawo yana kamfen ba. Duk musulmi ɗan siyasa ne, ya ɗauki mafi ƙarancin sharri a duk inda yake. Wannan siyasan ta zama dole a yi ta, ba dan musulunci ne ba, demokradiyya ba musulunci ba ne, kafirci ne ƙarara. Kar ka ji tsoron faɗi a ko'ina, nusus na Qur'ani sun tabbatar ba tsarin Allah ba ne, babu Allah a cikinsa, ko dai bai da Allah ba. Amma duk musulmi wanda ke karanta Qur'ani ya san abin da ake cewa akhaffu dararai. Duk inda kake musulmi kaga sharri guda biyu, to ka tari mafi karanci. Wauta ne babba, kuma rashin fahimtar addini ne babba, ka je ka taro babban wato ainihin sharri. Sharri ƙarami ake ɗauka idan sun zama labudda. Saboda haka wanda ba zai sace dukiyar mutane ba. Ai sace dukiyar mutane na masu mulki su suka duk da wannan ƙasar kuma suka yi talaka. Ai Najeriya ba ƙasa talaka ba ce, ƙasa ce mai dukiya. Miyagun shugabanni, barayin shugabanni su suka sa Najeriya a halin da take ciki. Saboda haka dole ne kai musulmi a matsayinka na musulmi ka dubi dama-dama. Kar wani ya zo ya baka wani abu ko ya ce ga wata jam'iyya, ba ruwanka da jam'iyya, ka dubi dama-dama a ko'ina. Idan dama-dama a nan shine ka ɗauka, idan dama-dama a can shine ka ɗauka. Wannan shine zai kawo mana gyara a wannan ƙasa. Allah muna roƙonka kai mana lutufi, kai mana da sauƙi, ka gafarta mana kurakuranmu. Ɗan uwa masu girma, wannan rana rana ce ta murna, rana Ce ta wato ainihin ba da kyautayi tsakanin juna ko min karancinsa. Rana ce ta ziyara, rana ce ta addu'a, rana ce ta cin abinci da abin sha mai kyau ga wanda suke da shi. Ana buƙatar bayan idi mutum ya bi wata hanya ba wanda ya biyo ba idan akwai hali, idan babu takura. Sa'annan mu ta addu'a wa junanmu, muna cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana gabaki ɗaya. Duk wanda Allah ya amsa wa yana aljanna, saboda ko tsayar tilkar da ka samu wannan ya ishe tafi aljanna. Allah ta'ala ya sa kin mun dace. Yan uwa masu girma, akwai sunna mu'akkada wacce ke jiran mu, shine azumin Shawwal kwana 6. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya azumin Ramadan kamar yadda muka yi, sa'an nan ya bibiya da kwana 6 na Shawwal, ko a jere ko a rarrabe, za a ba shi ladan ya azumin shekara ga baki ɗaya. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu wannan lada. Kasar mu Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kasashen musulmai ga baki ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ta'ala ya taimaka musu, Allah ya taimaka musu, Allah ya riƙe hannunsu zuwa adalci da tausayin 'yan ƙasar nan. Allah ya hana mu satin dukiyarmu. Allah ya ba mu mu ma wato ainihin zuciya na aikata ayyuka na ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu mabiya ne masu bin dokoki wanda ya dace, ba masu sabo ba, ba masu barna ba, ba masu sata ba, ba masu zina ba, ba masu shaye-shaye ba, ba masu lewaɗi ba. Allah dukka ba iri ka nisanta mu da shi, ka ɗora mu akan turban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.